Ha, masu sauraro, barkanmu da warhaka, da fatan ana jin daɗin kasancewa a wannan tasha a daidai wannan lokacin da za mu ɗora a cikin shirin Kaddara, shiri tilo ɗaya kamar yadda nake faɗi a duniya. Kuma har yanzu muna tare da bazawara mai auren ƙauye, bazawarar karkara kamar yadda aka bata suna. To, a shirin da ya gabata mun ji inda kika dawo gidanki, aka ce kuma kar a baki aiki mai wahala kan ma ki fara girki a wannan lokaci, amma daga dawowarki aka ce sai kin yi. Me ya ci gaba da faruwa?
Shikenan sai ta yi sai na karɓi girki, sai ce ba zan iya ba, sai ta suka yi sai ta yi ba nan lanjara ce ina menene, kuma wallahi a lokacin jikina ba ƙwari saboda wahalar da na sha, amma ya ce sai na karɓa, haka na karɓa nake yi.
In ji shi da kansa.
Shikenan ba sai nake neman fara rashin lafiya ba, sai da na je wajen, sai muka tafi kemis ni da shi, sai ta yi da mai kemis ɗin, sai ta yi kaffa ka dinga a dinga bata aiki mai wahala kaza da kaza. Sai ta yi to shikenan ki dinga sa yara su ne miki. Nace kawai kai girkin ne ba za ka ɗauka ka bata ba. Kuma fa kina gani a baya ina son a ban girkin ba za a bani ba, amma wai a lokacin da saboda na ya ga bana so, dama na ga miki duk abin da bana so shi za a yi.
Shi ake yi.
Eh, shikenan sai na ce to, sai na rabu da shi. Na ce wannan bawan Allah na duka ta tasa ko da yaushe a cikin ɓacin rai za mu kasance. Kawai sai na mai da nishaɗi na ni kaɗai, ba ruwana da shi, ya je ya sabga sa'in tawa, in ya shigo shi kenan, in bai shigo ba shi kenan. Amma fa akwai lokacin da idan ya shigo in na tsaya na kalle shi na kalle shi, sai ce ke wai wannan irin kallo kike min? Na fa gane kallon da kike min, ce wannan kalar kallo nake maka, kallon azzalimi.
Me ya ja haka ne?
Sai ce au, wai dan Allah dama ka san me kake aikata ke da Allah fa kawai ina sana abubuwan da nake aikata saboda dan kar ta ce na koma bayan ki ne yasa nake yin haka. Ta ce na tare a gidan amarya, kin san wasu haka suke yi.
To.
Sai na ce to shikenan, tunda kana ganin hakan shine mafita, ka yi, Allah ya taimaka. Ai kuwa bai fasa ba. Shikenan kuma wai duk makwabciya ta zo wajena kitso to munafunci miki, sai ta gaya mai wai ai in suka shigo munafunci miki. Shikenan duk wanda ya shigo ya kulla gaba da shi, sai ya ce wai munafunci muke yi. Kuma wallahi ko wallahi da wahala ma ke ga mace ta shigo na yi maganar ta, sai dai in wata maganar ce ta haɗu mu. Ai kuwa kin ga idan aka kira ni a waya sai ce wai da maza nake waya.
To.
Ni kuma wallahi Allah ya ga zuciyata, duk lokacin da zan yi aure sai na yi ƙoƙarin tsarkake zuciyata don kar in ma ce zan kula wani namijin wani abin ya zo ya shiga. Ni ba ma na yarda na tafi da lambar mutum. Kin ga lokacin da za a wani ce sai min layika in sa a wayata sababbi, sai ce ba zai siya bayan ina da kuɗi in siya ma.
Lambar saurawan ba kya kiran.
Na kwa siya dan kan wani zargi, tunda na san halinsa shi mai saurin juya magana ne, sai na siya da kuɗi na na sa. Ai tun kafin mu aure na gane shi yana da son ya ɗauko magana wani abin da ba ya bai ɗora, sai ni nake ƙoƙarin kiyaye abubuwa.
Tun kafin ku yi auren kika gane haka? Ya juya.
Sai na kawai sai na rabu da shi. Sai ran nan kawai ana kira na a waya. Dama na gaya miki ai duk abin da ko kira na aka sai abin nan. To baya shigowa ɗakin nan. Sai da rana yana gani sai ya aike ta ce je ki yi mana cefane. Ko girki na ne yana tana tafiya cefanen nan, sai kawai wani sai ya shigo ɗakin. Kuma sai ya kawo nuna min buƙatarsa.
A lokacin daga zuwa sefa ne?
A lokacin daga zuwa cefane ai yana sani dama yana son fa ya zo inda nake, yanda kika san an riƙe shi bai isa ya shigo ba. Aikon ya zo ci ina abin nan ɗin shi, me ta dai abin nan da shi, sai dai haƙuran ƙyale shi ya wuce tafi.
Duk a wannan lokacin kafin a je sefa ne a da Ha.
Kafin ta je ta dawo. Ai ya san sai ya san ya tura ta waje mai nisa sannan zai abin nan.
Ita kuma duk kasa da tsananta duk bata gane wannan wayan ba.
Eh, duka bata gane ba.
Duk gani take kamar irin ƴar goshi ce.
Akwai eh mana haka take duk bata gane ba.
Hai, maza mutanen.
Kuma so nawa ma zai zo hakan a bayan idon ta ya zagayo bata sani ba.
Ya aike ta?
Ya aike ta so nawa ma kuwa zai aike ta.
Ki ce duk sanda wani buƙata da ya tashi
Duk buga sai ya aike ta.
kenan da daddare buƙata ba ta samuwa.
A da daddaren ma yana yi gaskiya, ba zan mai ƙarya ba. Sai
To ai mun dikin ce ana kwanciya ƙofar ɗakin ki da wani.
Eh, a hakan, amma sai ya tabbatar da ya zo ya leko, ya tabbatar cewa tunda kin ga ai matarsa ce zai san kalar baccin ta, ya tabbatar baccin take bacci ya tafi da ita, i sannan zai dan saki jiki, i amma
Amma ba a toshe bakin naki a lokacin.
Ai in na zo zan mai magana ne ce wai me yasa dan Allah me nake maka baka san yi min magana, da na buɗe baki sai ya zai toshe min baki, zai ga magana sai dai ya gaɗa min a kunne Sai ce eh ke ma ki dinga yi min haka.
a wannan lokacin.
Na ce to saboda me ni ba matarka ba ce ba, eh shi bai yarda.
Wannan rayuwa, wannan duniya.
Ai kuwa sai na rabu da shi.
da ranka kai
Yana yin haka
yana tura ta ce bane.
Eh, yana tura ta ce fa ne, duk sanda ya buƙata ya tura ta ce fa ne. A haka na gani na ce kai layi fa kama raina min hankali, ni ban isa ka zo ka bani yanci na ba, sai na abin da sai na zama kawai dai kamar irin bani da yancin nan a gidan. To kuma dama ni ina son yara, ina son wasa da yara. In yaran nan suka shigo muna sa dariya, sai ya ce waccan ai mahaukaciya ce, da yaran nan suka dace ta dinga wasa.
Kaddara ko ganganci.
Haka kike?
Eh, haka yake ce min. Abu ne mun ciwo. In ya faɗa min ya hango muna yi, suna tsakar gida suna yi, ni kuma su tuba min yara mai tawa faɗa da su, su yi min wancan in ce bari su yi min wancan. Kawai da ya ɗago ya kalle mu sai ce ai wacce mahaukaciya ce ba ta da hankali. Ya abin nan kullum haka yake min, kuma sun yi su raba ni da yaran nan, yaran sun ƙi rabuwa da ni, saboda ni in dai na zauna da yaro ina da ƙoƙarin kyautata mai ba yaban kai ba. Sai ta aiko sai ya gaji ya rabu da mu ni da yaran. Aiko yaron sai da ya min rashin kunya, yana neman zagi na, shikenan na fita daga sabgar su. I ko kuma sai ya dawo wai dan me yasa na daina wa yaron magana. Kin san lokacin ka cika yaro saka wa yaro fuska sai ya nemi kuma ya raina ka. Wai dan me yasa na daina wa yaron nan magana? Me waye mutu waye waye je dawo idin gai mun abin nan, idin gai mun
fada.
Fada. Shine nace ani ka san wani abu, nace ko kai idan yanzu al misali ka ci mutunci na ka abin nan, to insha Allahu ba dan kai mijin aure na ba ne da zan yi haƙuri saboda Allah, wallahi na fita daga sabgarka. Nace ni fa ba yaron da zai zauna yana zagi na iga yin magana in fita in shiga harkar shi, san ce ba zai yiwu ba. Shikenan to akwai a lokacin da nace miki ina son dan malelan nan a baya kenan, da nace ina son dan malelan nan, to kawai ina shiga gidan makociyar mu sai naga tana sha. Ai ko ina zuwa nace mata dan Allah zan sha, sai ta ce to shikenan wallahi ba na roƙon mutum abu, amma a ranar da saboda na rasa yanda zan yi nace mata zan sha. Ta ce akwai insha Allah in dai na yi zan dinga aiko miki da shi. To ta sanadiyar dan malelan nan sai nake dan shiga haka dai gidan, ba wai in je yin abin nan ba. Sai ta ce wai ai muna zuwa mai munafunci ni da matar, wallahi ko maganar ta a lokacin ba ma yi. Sai ta ce muna munafuncin ta, akwai kika ki ƙara shiga, in kika shiga ko ban yafe ba. Sai ce saboda matarka zaka ce baka yafe min ba, ba dan ra'ayin kanka ba. Nace eh lallai na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Kenan kai baka da ra'ayin kanka ba za ka yi ƙoƙari a ce ka jajirce ka zama mai gidan kanka ba, sai dai wata ta juya maka gida. Nace cip dija. Sai da muka tafi unguwa da shi nake cewa dan Allah wane tambaye ka. Na ji ranar da muka yi faɗa da ita ta ce wai ai gida nata ne ita, ba wanda ya sai zo ya zauna ya juyi a gida. Sai dariya sai ta kawai magana ta ce, nace dan Allah ka gaya min gidanta ne ko naka? Nawa ne. Sai na ce to amma take gaya min haka kawai abun ku ne na mata.
Yace
to eh in ta yi min rashin mutunci in ya gani sai ce kawai ki rabu da ita, ko kuma ya ce ni ina ruwana tsakaninku. Ni kuma in dan abu kawai kamar ban gama girki da wuri ba yana da sai ta ce ai mu yau sai ƙarfe kaza aka gama mana girki. Sai cin mutunci ya tashi. Ya ta cin mutunci yana gaggaya min baƙaƙen maganganu, yana cin mutunci na. Haffa iyayena zaki ji yana haɗuwa. Shikenan suka yi mana wannan sharri, suka ce wai aina abin nan, yace bai yafe min ba kai.
To
da yace min haka sai na ce to shikenan insha Allah. Dama a gaban wata uwa ta ya faɗa ce insha Allah na daina shiga gidanta. Sai ce to kuma sai dai na rabu da shi haka, ban dai na dai fita daga harkar ta gaba ɗaya. To matan nan kuma dama kin ga haka yin ta shigo, matan nan ita ce kusan ma marufa asiri na na gidan, tunda a wajen ta zan je in ce a ramin kuɗi in sai sabulun wanka na wanki in man shafa, ba fa gaya mata nake ba, kawai zuwa zan ce ta ara min kuɗi na amfani da shi in na samu sai in abin nan. Eh take taimaka min.
Suka sa hassada abin nan, ita so ta yi in na zo in wulaƙanta in rasa yadda zan yi a gidan nan. Sai ni kwadin na rabu da sun nace sai mun ba zai siya ba. Sai da na daɗe ne ma yake ɗan sai mun da na zo gida yake ya ɗan yake ya da yake ɗan sai mun ɗan sabulu, kuma sana'a ba za ki ba. Biki saki ba sai ya hau faɗa kafin fan fara sai da ya duka sai ya hau faɗa. Ce kina yawon kina menene kaza da kaza da ita gaya miki bakakin maganganu. Duk na juhi na rabu da shi. Amma fa akwai lokacin da ya zazzagi wannan wannawa, wai sai dai in akwai abin da nake mai shi yasa ike min wannan abun, ya ga yana kashe min kuɗi menene da menene. Wallahi akwai ayat tambaya a tsakanina da shi. Ice mu nace me kake nufi a tunaninka kenan wani abin muke aikatawa? Eh ma in baya amfani da ke ta ya za a yi miki wani?
To in ji shi.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Eh to shine fa a lokacin nan na tashi gaskiya tsakani da Allah na yi mai tsiwa a ranan nan. Na gaggaya mai magana na ce kakka ƙara ce mai mahaukaci. Na ce ai ka san kuma mahaukaci shi ba a ɗaya sai dai ai biyu.
Ta gaya.
Eh ina gaya mai haka kawai sai ya kaɗa kansa ya gane me nake nufi, ya wuce ya tafi. Na ce wai shi mutumin nan ma to wai me yake nufi? Shi dan ya ga wai ina yi mai banza ne mai shiru shi yasa yake abin nan ɗina. Na ce to shi kenan yanzu ko zan ɗaura ɗamarar mayan mai da magana. Ai ko wallahi tun daga lokacin nan ko in na ga rashin mutuncin sai yawa in akanta ne, amma ni da shi ne ya mun ko la ba ruwana da shi yayi ya gama, amma in akanta ne yazo ya rufe ni da faɗa wallahi mayan mai nake, dan wallahi ba zan ɓoye miki ba a lokacin nan na mayan mai da magana da ran shi sai zai ɓaci.
Baƙaƙen maganganu.
Baƙaƙen maganganu. Shikenan kawai wai sun zo wai sai ta tai wai nan kawa ita wannan wanda take taimakan ta zo na ya game mata kitso sai ta aje yarta tana kuka. To da aikin ga yanda nake yi ta yar sai ta karɓi abata, ina karbo sai ta karɓi abata. Ni kwa na tashi sai ne musu banza din na fita daga sabgar ƴaƴanta. Sai rannan kawai tana zuwa sai ta aje ƴa a bakin ƙofa ɗaki na sai ta tafi sallah. To ni na ta ma kawai aiki take dama ita ɗabi'ar ta ce in tana aiki wai ba za wai ta zo ta ɗauki yaro ba fa. Ya je duk kukan da zai ije ita yi babu abin da ya dame ta.
Duk kukansa.
Duk kukansa yayi ya gama. Kawai wai ran nan sai ita wannan kawar ta shigo sai ta wai wance ta ce na'am. In ɗauko yarinyar da su ne ba za ki ɗauke ta ba. Ta ce saboda me? Na ce ke taki yar kina ganin yadda take mata wulakanci saboda ni ke kuma ki je ki ɗauko ta to ba za ki ɗauka ba har ga Allah ai ni na hana wannan matar ɗaukar yarinya. Ai ko tana fitowa yana dawowa sai ta tafi. Sai ta je ta samu uwar mijin wannan sai ta a zo a yi mata tsakani don wallahi ta tanaji makami tana shigowa za ta iya kwaɗa mata shi ko sanda.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Ita matar.
Ita matar. Sai ta ce shikenan sai ita kuma kawai sai ta hau kuka. Ni ban san me ake yi ba. Na ga dai ta fita ta dawo ashe suna can suna haɗa kitimurmura ita da fatalau waccan. Ita da ma wancan fatalau ba ta san zaman lafiya. Duk makotan nan ma sun shaida ta ba abu kaɗan ƙorafi, abu kaɗan ƙorafi. Ɗan ku sai ta ta sai ta je ta gaya mata, ai ku suka sata a gaba ta dinga kuka. Ni da bayan magariba na ga baki sun shigo sai ta suka wai sun zo wajena ne, sai ta ne to gane dan Allah wannan matar ki abokin zaman ki ta ce ba ta son ki dinga kula wannan baiwa Allah, to ki fita a sabga ta baki ba ta sun ce to shikenan insha Allah zan kiyaye. Suka wuce suka tafi. Ai kuwa bayan sun tafi suna dawo suna tafiya sai ta ni lalle matan nan ai kuwa insha Allah zan yi ƙoƙari in dai wannan ne. Nace ba dai ni take so in dayi mata kamar da ba. Nace to na daina kula ƴaƴanta tunda ni ba ta ƙaunar ta ga farin ciki na. Ai kuwa shikenan wai kawai bawan Allah nan wai sai ije ice mata ki dalla rabu da ita kake kuma kula ta, kwanan nan zan kore ta, na shirya ma korar ta zan yi. To ni dama kuma ya saba gaya min magana ko kaka abu kalilan ya haɗa sai ya ce wai zai kore ni. Zai koran zai kai ni dai na rabu da shi. Na koran nan wai kawai bawan Allah nan yana bayan wannan matar ta tafi sai ta ce sai ta kira mijinmu ta gaya mai. Aiko yana zuwa aka kira shi, tuni kuma nayi baki za a haɗa mu. Ina zaune a wajen baki sai naga sun fita sun tafi, suna zuwa sai ga uwan mijin wancan ga mazajen su ga gata, sai tana zuwa sai ta ta kafin ya ƙarasa fa ta riga shi zuwa zo nan.
Yana zuwa, ba ta kai ka sakinta za ka yi ba? Ce eh haka na ce. Ba ta kai ka gaji da zama da ita ba? Eh haka na ce. Ba ta kai ta ishe ka ba? Yace eh haka na ce. Kun ga shi kansa ta ishe shi, ballanta na makota, don haka ku raba su da ƴarku. Shikenan ni ko abin nan iya min ciwo, su ma makotan abin ya musu ciwo, dan suna tana tahowa sai uwan mijin take cewa shi ma lusari ne, mu muka haɗa sabga da shi, ya mun sani, mun san bai isa da gidansa, wallahi ba za mu kira shi ba.
To.
Sai mu ɗau mataki mai tafiyan mu. Ai kun gaya miki ba a fi kwana nawa da maganan nan ba, sai je na samu maman su na ce kin ci tsinkin arzikin da ije yake min a makota. Sun ce kin ga yanzu dan Allah nan magana ta dace. Nace maganar nan fa ya fi wata nawa yana gaya min ita, ban taba zuwa na gaya wa wani ba, amma yau gashi kin ji a makota nake jin ta yayi min adalci. Ta ce bai kyauta ba, amma ban ji daɗin maganar nan ba. Sai ta ce ki yi haƙuri. Sai na wuce na tafi. Ako kenan yana zuwa gidan nan, yana zuwa sai ta gaya mai, sai ya ji haushi ya ce wai ni munafuka, na je na faɗi magana kuma ba a yi ba. Dan Allah ita maganar nan Allah musu ce ni na ya saba yana gaya min kalaman nan, haƙuri nake yi. Sai kuma a ce ga ta a bakin makota suna mayan min da magana. Sun ce ai wannan maganar an yi din ta ba ai ba za su faɗa ba. Sai maman su ta mai faɗa, ta ce ka daina yin haka, ka dinga ƙoƙarin adalci a tsakanin su. Bai ji ba. Ai ko shikenan kwa sati ɗaya da magana ko kwana 9 ne, sai gashi ya rubuta takarda ya ce sai ta ne sai to duk sanai koran sai in ce kawai in kana son rabuwa da ni, kaga ai dama a gaban mahaifina ka je ka ɗauko ni, ka je ka gaya mahaifina ka gaji da zama da ni, ka sauwaƙen a gaban shi. Shikenan sai ta yi to zan je ku in yi. Ai ko ya rubuta takarda, ni na ga ya ce a ɗauko mai takarda da biyu, ana ɗauko mai, nace yanzu aka rubuta takardar zai rubuta ta saki ya je ya kai. Ai ko ya rubuta ya je ya kai takarda, sai ba mahaifinmu ba mu magana nan ta razana shi, ya faɗi kalamai ba saki yayi ba. Sai ya rubuta wai kawai shi zai rabu da ni sakamakon ina kawo mai maza gida.
To.
Sannan kuma ɗabi'arsa ta saba da tawa, menene ne duk ya faɗi magana ɓatanci abin da takarda da aka nuna ƴan uwa ban san an yi ba. Iga baban mu bai aiko ɗan kira ba, iga bai zo ba, sai zo ya ce min ki faje wajen baban ku na kai miki takardar ki. Nace to shikenan, Allah ya sa haka ne fa alheri.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Nace ba ni kuɗi na zan yi kuɗin mota. Iko zago 200 ya bani, na wuce na tafi na je gidanmu.
Kenan ba saki ya kai ba?
Eh ba saki ba ne ba.
Ko wa'annan korafin ya kai sannan yace kuma ya kai takarda ki tafi?
Eh korafin kawai ya Eh sannan yace ya kai takarda.
Kuma ba saki.
Wai da eh dan a ja mun kunne. Ako yana zuwa aka dinga kiransa, akai akai da shi ya zo yaki. Akai akai da shi sati 1 2 3 yaki ya je. Shikenan mahaifina ya ce tunda yayi miki wannan maganan ko a kai shi kotu ya fito da waɗanda suka sa za su kashe miki aure. Munafukan dama yana ta cewa ai akwai waɗanda suke gaggaya mai maganganu a kaina, kuma fa kafin auren sai in ce dan Allah dan Annabi wani idan ka san akwai wasu maganganu na daban da kake ji a gari, dan Allah kar ka zalunce ni ka aure ni kaji. Sai ai ko me aka faɗa zai iya jurewa, ni ma ki min alƙawari ko me za a faɗa a kaina, kuma duk wanda zai raba mu ba za ki rabu da ni ba, ba za ki yadda ya raba mu. Na ce ne maka wannan alƙawarin ka yi min, na ce ice ya yi min. Ai kwa dai muna zaune a haka bai cika min alƙawari ko ɗaya daga ciki ba. Kullum kala abin da zai ƙazafa min daban. Ni kuma tun daga lokacin nan dama na gaya miki na fara mayan mai da magana. Faɗa mai.
Amma bayan an kai ki can misali, bayan kin tafi, bayan kin koma gidan, har yanzu kina gidan a zaune misali?
A gidanmu?
Eh kafin
Eh sati ukun ya ƙi zuwa. Babanmu ya ce ai kwaje wallahi sai ya ƙara shi. Ai ko sai a lokacin sai ya kwanta rashin lafiya, sai ta yi to a satin nan shi dai ba zai fasa ba tun da ya niyya ni in huce, amma in sa wanda ya rubuta takardar san mata in sa in ce mai ice mahaifinki zai sa a jiki. Sai ce to shikenan. Akwai ina zuwa na ga kotun na yadda ta cika da shari'o'in mutane. Kawai na wuce ne tahowa ta gida, sai ni can dai sai cani to bar kawai dai na kai shi hizba yanda za a fi yin sauƙaƙa abin. Zai zo a sauƙaƙe. Akwa na zo ana rubuta mai takardar abin nan ɗin. Jinsa ya kira shi a waya ya ce ai daga nan hukumar hizba muke. Ai sai gashi sun kirawo ba wan mamanmu, ga su nan sun taho za su zo a yi sulhu.
Ki kuma babar kotu ya ce?
Eh, shi kuma amma ai ne mai waya na gaya, na koma again na gaya mai, nace kaji kaji na je na ga abubuwa sun yawa, amma kawai a kai shi Hizba. Sai ce to shikenan je ki. Ai ko na tafi, sai ga su ku a daren sun zo, sai aka hana ni a lokacin nan ne magana dinga dan Allah ku banni na faɗa abubuwan da yake min, dan Allah ku faɗa. Sai aka ce ba za a yi shiru ba, za a yi shiru ba, za a faɗa mini shi, dan Allah ku taimaka min in faɗa. Sannan aka ce to ki faɗi miji. Na ce kun ga ba zai bani ne sana'a ba, kun ga ba zai sai min sabulun wanka da wanki ba. Wallahi akwai lokacin da sai na kwan 13 a gidan nan, wallahi ban yi wanka ba.
Kaddara ko ganganci.
Saboda ba ruwa?
Sai dai kawai saboda da akwai ruwa amma ba sabulu, sai dai kawai in je in kwara ruwa. Da farko sai mai kwana 4 ba ko ruwan ba, ina ta jira in sai sabulu, in ya zo sai ya ce an jima zan sai miki gobe.
Sai aka kwana 3 ba wanka, 4.
Eh, 4 sai kawai na dawo wanka da ruwa.
Kawai ruwa iya ruwa.
Eh, iya ruwa, ba ni da man shafa, sai na da shafa, sai shi ki koma kuli ba ki ɗauka ki shafa ba.
Ke ma take shafa maƙulla.
Sai eh, sai na ɗauka, amma gaskiya ni ban daɗe ina shafa ba dai, haka dai ɗan ɗaya biyu na dai shafa zaitun, man kitso din na shafa.
Irin
Sai na ce kun ji kun ji irin abubuwan da ga zagi ga cin mutunci, ƴan uwana kullum a zage, masu ɗabi'a banza.
To.
Din na abin da ya nemi mun ciwo ya ƙi ya daina. To shine ya dawo sai na samu sauƙi. Gaskiya ya rage zagi na, ya rage cin mutunci na.
Da aka wannan zaman gizo.
Eh, da aka yi mai faɗa aka ce gaskiya duk dai abin da ya ce na faɗa ya rasa me zai faɗa. Dama ai ana zama ta aka yi faɗi me nake min. Ya kasa faɗi, faɗi me yake min, yi shiru. Can dai dan hauka muka masa aka ce to shikenan abin magana, sai aka hau yi min faɗa. Sai ta yi wai ina fita baya sani. Da na ga miki a takardar ya rubuta ina fita baya sani, sannan ina abin nan ina kawo mai maza gida. Sai na ce tabbas, na ce fita ina fita, amma fita baya bani ruwa, ni nake ebowa da kaina.
To, gidan.
Kuma ku ai ya zama dole na fita tunda zan yi sallah kuma zan yi buƙatar shi, ko dan sha na fita. Sai ta suka yi to shikenan gaskiya bai kyauta ba. Wani shi nan ya ta mai faɗa ya ce dinga zuba min ruwa. To gaskiya ya rage, sai dai in dan abu ya haɗa mu sai idina.
To, lokaci ya cika mana kike tambaya ta, sai dai a tara a shiri na gaba masu sauraro. Muna godiya.